Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahotanni na ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta, wanda rahotannin ke cewa Allah ya yi wa Mubarak 442 rasuwa tare da abokinsa Ola of Kano. Kamar yadda kuke gani a dandalin TikTok muka ga wannan bidiyon na wannan bawan Allah wanda yake ci gaba da bayani. Wannan bawan Allah ya tabbatar da rasuwar tasu ne, wanda ya ayyana kansa a matsayin cewa shi ɗan asalin jamhuriyar Nijar ne, kuma ya samu wannan rahoto ne daga majiya mai tushe, wanda ya bayyana cewa yanzu haka Mr. 442 da shi da abokinsa Ola of Kano, wanda aka kama su a shekarar da ta gabata a jamhuriyar Nijar sakamakon laifin ƙetare ƙasar ba tare da fasfot ba. Yanzu haka Allah ya yi wa Mr. 442 rasuwa kamar yadda wannan bawan Allah yake faɗa. To dai mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu akan wannan batu na wannan bawan Allah kamar haka. Mutane da yawa suke cewa kamar yadda kuke gani, wannan dai shine tarin comment: masu yin kuka na yi, masu yin jaje na yi, haka zalika masu yin addu'a na yi, masu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na yi, haka zalika masu ƙaryatawa na yi. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da gaskiyar wannan lamari. Idan ƙarya ne, Ubangiji Allah ka inganta lafiyarsu, ka kuma tsare su, ka fitar da su lafiya. Shi dai shiga gidan yari ƙaddara ce, an jarabci annabawan Allah da shiga gidan yari, haka ma bayin Allah salihai su ma sun shiga gidan yari, sannan marasa gaskiya su ma sun shiga gidan yari. Don haka idan kana da ‘yancinka, kana waje kana walwalarka, ka ji labarin cewa ɗan uwanka ibtila'in shiga gidan yari ya kama da shi, bai kamata ka yi masa dariya ko kuma ka aibanta shi ba, ko kuma ka faɗi waɗansu munanan kalamai a kansa. Kamata ya yi ka yi masa addu'ar shiriya tare da samun kuɓuta, sannan ka yi wa kanka addu'ar Ubangiji Allah ya tsare ka daga mummunar ƙaddara. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da su. Mu kuma da muke waje, Ubangiji Allah ya tsare mu daga shiga gidan yari. Ubangiji Allah ya tsare mu daga mummunar ƙaddara. Amin summa amin.